Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 19. Ɗauje kake ki tafi can ɓangaren da kuke sauka ki wanka ki huta. Gurin a share yake a goge. Tun bayan tafiyar su Anti Balira da aka gyara, ba na jin yanzu ya sake yin ƙurar da zai sa sai kin yi sabuwar shara. Duba ƙaƙen maganganun da take yaɓa Zulaika a fakaice tana jin ta, kuma tsaf ta fahimci saƙon da take aika mata. Amma a madadin ta miƙe ta aikata umarnin da Bintan ta yi mata, sai kawai ta ƙara gyara zama ta ci gaba da kukan da take. Au, faɗan yayin naki bai ishe ki ba kenan ko? Ki tashi ki tafi masaukin ku na ce, tun kafin ran shi ya ƙara ɓaci. Cikin ɓacin rai da murya kuka Zulaika ta katse Binta da cewa ni fa ba zan zauna a can ɓangaren ba. Ba zan zauna ni kaɗai a wajen nan ba. Tunda a gida ma ina ya cewa tai a matsayina na waye tambaye ki? Wani matsayi kike da shi a gidan nan? Za ki rufe mana baki a gurin nan ko sai na ɗora hannuna a jikinki? Hafiz ya katse ta da sauri don kafin ta ƙarasa ɓamɓarama da take shirin yi. Sun kuya da kai ta ci gaba da jan shekar kuka. Ba ta ma da niyyar tashi ta ɗauki jakar tata, balle har Binta ta sa ran za ta aikata abin da ta umarce ta. A mamakance Binta take kallon Hafiz, sai kuma ta kalli Zulaika. Duk tunaninta cikin tsawa da faɗa zai ƙara balbale Zulai da umarnin ta tashi ta tafi can ɓangaren da suke sauka. Amma a madadin ta ji ya faɗa abin da take tsammani, sai kunnuwanta suka jiyo mata kalamansa kamar sauka a radi yana faɗin, "Sweetheart, ki ƙyale ta a nan. Kin ga ita kaɗai ce, a can ɓangaren baƙi ya yi mata girma, ba za ta iya zama ita kaɗai a can ba. Tun daga Mashku a nan, sai su zauna a ɗaki ɗaya." Ba zai yiwu ba gaskiya my dear. Mashku ko a gida ba ta yarda ta haɗa ɗaki da su Amina ƙannanta, balantana ta haɗa da wacce bata sani ba. Tunda akwai wadatar ɗakuna a nan ɗin, ita ma sai ta ɗauki ɗaki ɗaya ta yi amfani da shi. Excuse me please, bari in duba girki. Ta miƙe daga jikin shi da sauri ba tare da ta jira abin da zai sake cewa ba. Da haka aka bar maganar saukar Zulaika a can ɓangaren BQ. Shi da kanshi ya tashi ya je ya buɗe mata ɗaya daga cikin ƙayatattun ɗakunan da suke nan ƙasa. Sannan ya koma gurinta a fuskarsa a ɗaure, ya umarce ta da ɗauki jaka zuwa cikin ɗakin. Tana shiga ya mai da ƙofar ya rufe, kusa da inda take tsaye ya ƙarasa, a bazata ya danƙo kunnenta na dama da ke cikin hijabi ya murɗa. A gigice ta buɗe baki za ta ƙwalla ihu, da saurin gaske ya toshe mata baki bayan ya saki kunnen nata da sauri. Kin san Allah? Muddin kika yi ganganci faɗa matata an ɗaura mana aure da ke a can gida, na rantse sai na ɓatar da ke a cikin garin nan. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Cizon ta gantsara mishi a tafin hannu ya sa ya saki bakin nata da sauri, ya matsa baya yana ya rufe hannu. Ga dukkan alamu ya ji zafi sosai. Cizo na kika yi? Ya tambaya fuska a ɗaure. Eh ɗin, ta amsa a tsiwace, zuciyarta cike fam da takaicinsa. Kuma na rantse da Allah idan ka sake min irin wannan cin mutuncin a gaban mataka, sai na kira Baffa da Innaya na faɗa musu duk irin wulaƙancin da kake min tun da ka zo da ni garin nan. A fusace ya miƙa hannu zai danƙo ta, da mugun sauri ta zille masa, sannan ta kwala wani gigitaccen ihu da ya sa ba shiri ya fice daga ɗakin. Jan da ya kara ɗin ihun na barazanar toshe mishi dodon kunne. A guje Binta ta fito daga ɗan ƙaramin kicin ɗinta suka yi kicibis da shi a tsakiyar falon. Lafiya? Ihu me nake ji? Kada a ce dukan ta kai. Binta ta tambaye shi da damuwa a fuskarta. A zuciyarta kuma addu'a take Allah ya sa dukan Zulan yayi. Yarinya ba ta da kunya sweetheart. Idan ba taɓa lafiyarta ne ba, ba za ta shiga taitayinta ba. Bari in je ɗaki, ki kama abinci na sama. Yana gama faɗin hakan ya fara hawa matattakala da sauri-sauri, zuciyarsa cike da damuwa da ƙuncin aura mishi Zulaika da aka yi. Gaba ɗaya kanshi ya kulle, ya ma rasa ta inda ya kamata ya ɓullo wa al'amarin. Gashi ya rasa hanyar da zai bi wajen sanar da Binta matsayin mata Zulaika take da shi a wurinsa. Domin bai manta irin alƙawuran da suka ɗauka ma junansu kafin aure da kuma bayan aure ba. A alƙawuran da ya ɗauka mata, akwai ita kaɗai ƙwallon ƙwal ta ishe shi rayuwa a duniya. Ita kuma kaɗan daga cikin alƙawuran da ta ɗauka mishi, a kowane hali, wuya ko daɗi za ta kasance tare da shi, za ta ba shi ƙololuwar farin ciki fiye da wanda yake tsammanin samu daga gare ta. Za kuma ta yi duk mai yiwuwa wajen ba shi dukkanin tarairaya da soyayya da zai kawar da hankalinsa daga kan kowace mace sai ita ƙwallon ƙwal ɗin. To gashi tun ba a je ko ina ba, an fara samun karya alkawari daga gare shi. Shi kam ya zai yi ne? Ina zai sa kansa? Kuma ta wace hanya zai bullo wannan ƙadararren aure da su Baffa suka kullo masa? La!
Ta faɗa da kara ɗin murya da wani irin bayanannen farin ciki ganin jaririn a hannun Mashkura. Dan Allah ɗan kawo shi in ɗauke shi, wallahi ina son yara sosai, musamman masu kyau irin wannan kamar ɗan Turawa. Ta sake faɗa cikin fara'a, lokaci ɗaya kuma ta miƙa hannunta da nufin ta karɓi Adil wanda aka mishi kwalliya cikin ƙananan kaya. Duk da Mashkura bata san Zulaika ba, kallo ɗaya ta mata ta gano kamannin da ke tsakaninta da Hafiz. Da haka da fara'a ita ma a fuskar da ta miƙa Zulaika Adil da yake riƙe a hannunta. Ke, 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 kar ki kuskura ki ɗaukar min ɗa. Binta da ke zaune a falo tana aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa ta faɗa cikin tsawa. Taras suka yi da su biyun suna kallonta, hannayensu makale a tsakiya. Ita Zulaika ta miƙo hannu bata kai ga karɓarsa ba. Ita kuma Mashkura ta miƙa Adil ɗin bata kai ga sakar ma Zulaika shi ba. Binta ta galla Mashkura wata harara. Cikin faɗa ta ci gaba da magana. Mashku, kin san ni sarai, ba na ciki da iskanci da wulaƙanci. Kin san ba za ki riƙe min ɗa a mutunce in ƙarasa aikin da nake yi ba, me yasa kika ɗauke shi daga kusa da ni? Ita wannan kucaka da kike ƙoƙarin miƙa mata gudan jini na, kin san daga ina take ne? Kuma kin san irin dattin da cututtuka da take ɗauke da su a jikinta da har zaki bata yaro na ta ɗauka? Kar ki kuskura, ko da wasa kar ki kuskura ki ce zaki sake gigin bata yaro na. Idan ba haka ba na rantse da Allah zan yi mummunan saɓa miki. Wuce daga gurin nan. A sanyaye kuma a kunyace, Mashkura ta gyara riƙon Adil a hannunta, ta wuce zuwa ɗakinta ba tare da ta yi kuskuren sake haɗa ido da Zulaika ba. Ita kuwa Zulaika dan tsananin baƙin ciki da takaici ma ta rasa me ya kamata ta yi, ko kuma me ya kamata ta ce. Idanunta na kan Binta da tunda ta aika mata da wani kakkausan kallo, ta ja dogon tsaki ba ta ƙara kallonta ba. Sai mai da kai da ta yi ta ci gaba da latsa-latsanta a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ta iya faɗa kawai, sannan ta girgiza kanta. Ta ja ƙafafuwanta a sanye zuwa babban kicin ɗin da ke cikin falon. Dama yunwa ne ya fito da ita. Tun da ta zo gidan, bayan madarar da ta ɗauka ta sha ba tare da an yi mata izini ba, har yanzu da ake kiran sallar magariba babu wanda ya waiwaye ta da abinci. Shi yasa ta fito da kanta don ta sama kanta abin da za ta ci. A zatanta ko ragowar abincin rana za ta samu ta ci. Amma duk iya dube-dube da buɗe-buɗen da take bata samu ko ƙanzo ba. A taƙaice ma babu ko alamun an yi girki a cikin kicin ɗin. Bata manta yadda ta ga Baba Rabi ta kunna gas a wancan zuwan da suka yi ba. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ta kunna gas, ta ɗora tukunya, ta zuba ruwa ɗan madaidaici a ciki. Sto ɗin da ke haɗe da kicin ɗin ta buɗe, ta shiga ta ɗauko indomi ƙananu guda biyu, sannan ta dawo cikin kicin ɗin, ta buɗe firij, ta ɗauki duk abin da ta san za ta buƙata. A can falo kuma, shirin Zulaika a kicin ɗin da Bintu ta ji yayi yawa ya sa ta tsargu a zuciyarta. Da haka ta miƙe a gaggauce kuma a zafafe ta nufo kicin ɗin ranta a ɓace, saboda yadda Zulai ɗin take mata karan tsaye a al'amuranta. Ranta bai so ba, ko kaɗan ranta bai so haɗa muhalli ɗaya da Zulaika ba, ba ma Zulai ba, ire-iren 'yan ƙauye nan gaba ɗayansu ba ta taɓa tsammanin akwai wacce za ta zo gidan nan ta haɗa muhalli da ita ba. Ko Zulai da Hafiz ya ba ta ɗaki a nan, ta haƙura ne kawai ta yi shiru ba don ta amince ba. Kuma ta sha alwashin idan Zulai ta daɗe a ɗakin nan to ta kwana 3. Za ta bi duk wata hanya da za ta bi da kisa da kisisina. Hafiz da kanshi zai ɗauki Zulai da kayanta ya mai da ita can BQ, in ya so tsoron ya kashe ta. Tana shiga kicin ɗin ta ga Zulaika tana yayyanka kayan miya a chopping board. Baki buɗe take kallon manyan mazaunan Zulaikan masu tudu da koyaushe suke lallaɓa a cikin babban hijabi da matsanancin mamaki a fuskarta. Ko da ta ɗaga idanuwanta zuwa ta bayan Zulaika, wani mahaukacin shape ta gani da bata taɓa tsammanin za a iya samu a jikin baƙauyar yarinya irin wannan ba. Da yake Zulai tana sanye da doguwar riga ne wadda ta matse ta. Kan uba, ashe haka yarinya nan take da ƙira jiki mai kyau, duk da gajeruwa ce? Ta tambayi kanta a zuciyarta. Allah ya sani duk daɗewa da ta yi a matsayin matar Hafiz, kuma suna zuwa can ƙauyen. Tana ganin Zulai jefi-jefi har zuwa sanda suka zo gidan ita da Innayi. Bata taɓa tsayawa ta ƙare mata kallo ba sai yau. Ko da yake kusan kullum yarinya tana cikin zumbula-zumbulan hijabai. A yanzu da take mata kallo na nutsuwa, sai take ganin ta kamar wata Hadiza Gabon. Ga ƙiba, amma ƙibar ba ta yi mata muni ba saboda shape ɗin jikinta. Ɓacin ranta ne ya ƙara hauhawa da tsawa sosai ta ce, "Ke da ƙiƙiya, me kike min a kicin ba tare da izini na ba? Ko so kike ki haddasa min gobara a gida saboda jahilci da daƙiƙancin ki?" A nutse Zulaika ta juyo a slow motion tana ƙarewa Binta kallon uku saura kwata. Sai kuma ta ja tsaki ƙasa-ƙasa, ta ɗauki hijabinta da yake ajiye a gefe, ta fara ƙoƙarin sakawa, ganin irin kallon da Bintan ke ƙarewa ƙirjinta, da tudunsu ya taso sosai ta cikin rigar jikinta.
Shi yasa ba ta son saka rigar nan saboda yadda take ɗame ta. Ko a yanzu ba za ta ce ga takamaiman dalilin da yasa ta saka ta ba. Kuma bayan ta saka, ta kawo babban hijabi ta ɗora a kai. Ta cire hijabin ne kawai saboda za ta yi girki. Ta gwammace kullum ta saka wadatattun ɗinkuna da za ta sakata ta wala a ciki. A cikin kayanta kashi 10, kaso 7 sun mata wara-wara, kaso 3 ne kawai cif-cif jikinta, kuma su ne waɗanda take daɗewa ba ta saka su ba. Da babu makoyi, gwani ma da ya ji kunya don ubansa. A matsayinki na matar gidan, baki bani abinci ba. Shi yasa a matsayina na ƙanwar mai gidan nake samarwa kaina abin da zan ci. Kin ga laifina? Binta ta buɗe baki za ta mayar mata da amsa kawai ta ji an buɗe gate. Motar Hafiz ta shigo cikin gidan. Kwafa ta mai ƙarfi ta karkaɗa ma Zulaikan yatsa alamar zazzafan kashedi. Sannan ta fice daga kicin ɗin da saurin gaske. Aikin ɓar in ji tusa. Zulaikan ta faɗi sannan ta mai da hankalinta kan abin da take yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama dafa lafiyayyen indomi. Da gayya ta soya ƙwai har guda 5, duk da tana da tabbacin ba za ta iya cinyewa ba. Ci biyu zan yi, na rana da ba a bani ba da kuma na dare da ya gabato. Matar gidan nan da baƙin rowa tsiya, na san kaɗan daga cikin aikinta ta ce za ta dinga min horon yunwa. Ni kuwa ba zan jure ba, don yanzu ba da ba ne. Tana kwashe ragowar indomi a cikin kula bayan wanda ta zuba a faranti take faɗin haka. A falo ta yi zamanta ba tare da tsoron gori ba ko tozarcin Bintu. Tana cin indomin tana kora da sassanyen lemon da ta ɗauko a firij. Lokaci zuwa lokaci kuma tana kallon TV da take a kunne. Amma an rage ƙarar ta yi ƙasa sosai ba a jin abin da ake cewa. Tana zaune Hafiz ya sauko daga sama yana sanye da jallabiya da alamu masallaci zai je domin riƙe yake da tasbaha a hannunsa. Ya san da zuwa, a dawo lafiya, ta faɗa a cucushe ba don ranta na so ba sai don fita haƙƙi. Sai kuma aka yi arashi ko kallon ta bai ba, balle ta saka ran ma zai amsa mata. Har ya fice daga fala. A gayas, rashin amsawa ka tafi min nono fari mala, ta faɗi a fili kuma a tsiwace, ba tare da damuwar jin abin da ta ce ba ko bai ji ba. Yadda ta yi ɗaiɗai akan kujera kamar falanta da gani na neman fitina ne, sai kuma ta yi sa'a har ta gama yangacin abincin nata Bintu bata sauko ƙasa ba. Farantin ta ɗauka ta kai kicin ta ajiye, ta koma falo ta ɗauki kula ragowar indominta, ta nufi ɗakin da aka yi mata masauki tana ‘yan waƙe-waƙe. A karo na biyu, gab da za ta shige suka sake haɗuwa da Mashkura. Ta fito daga ɗakinta tana saɓa da Adil da yake ‘yan ƙananun kuka a kafaɗarta. Ita kuma Zulaika za ta shige ɗakinta. A kunyace Mashku ta nufo ta gadan-gadan, sai dai ga mamakinta, ko kallon banza ba su ishi Zulai ba, balantana ta saka ran za ta sake yunƙurin ɗauka Adil. Kin ga, ɗan tsaya ni mana, Mashku ta faɗi da sauri ganin Zulai ta shige ɗaki har tana ƙoƙarin mai da ƙofa ta rufe. Wai da ni kike? Zulaika ta tambaye ta da mamaki. Ya aka yi? Ta sake tambaya a karo na biyu tana ɗan harhaɗe gidan sama da ƙasa. A maraice Mashku ta fara magana ƙasa-ƙasa tana miƙa ma Zulaika yaron da ke hannunta. Abin da ya faru ɗazu, don Allah ki yi haƙuri da abin da yayata ta yi miki. Ga shi ki ɗauke shi, tunda dai yanzu ba ta nan. Wa? Ni? Ai ni idan kika ganni a lahira kai na akai. Ki kai mata ɗanta ta ci gaba da riƙewa. Abin da na san ko ba jima ko ba daɗe ɗan nan sai na gaji da ganinsa da mu'amala da shi. Mu ne nan fa dolansa. Ko da kike gani na haka nan ba wulaƙantacciya nake kamar yadda yayaki take nuna ba. Ƙanwan mahaifinsa nake. Kin ga kuwa ba a ado da riga. Ba ta ƙarasa karin magana ba sai murmushi da ta jefa Mashku ta mai da ƙofar ɗakinta ta rufe. Jiki a sanye Mashku ta ja ƙafafunta zuwa sama. Ranta a jagule da halayen antin nasu wadda da can bata santa da su ba. Ƙarfe 10:30 ta idar da sallar shafa'i da wuturi kenan tana shirin kwanciya. Tana kishingiɗa a gefen faffaɗan gadon da yake cikin ɗakin. Wayar Anti Balira da ta bata na hannunta tana latsawa. Fim ɗin Hausa guda ɗaya ne a cikin wayar. Ta kalla ta sake maimaitawa. A yanzu ma dai shi take sake maimaitawa tunda babu wani fim ɗin a cikin wayar. Kuma bata san yadda za ta bi ci gaban da zamani ya zo da shi ba, ta shiga kafar sadarwa ta sauke wani fim ɗin. Murɗa hannun ƙofar ɗakin aka yi, ko kafin ta yunƙura don ganin mai shigowar, har an buɗe ɗakin an shigo da sallama ƙasa-ƙasa. Mamaki mai girma ya sake bayyana a fuskarta, ganin Mashkura ce ta shigo mata ɗaki a daidai wannan lokacin. Hankalinta a tashe ta miƙe zaune daga kwancen da take, bakinta na rawa ta ce, "Baiwa Allah lafiya? Kin ga dan Allah ki rufa min asiri in mutu maza su kai ni. Me ya kawo ki ɗaki na kuma? In dai abin da ya faru ne ɗazu har ga Allah ni ba komai ya wuce a gurina. Dan Allah ki koma ɗakin ki kafin ‘yar uwarki ta fito ta nemi tozarta ni." Ta ƙarasa magana idanunta a warwaje.
Mashkura bata amsa ta ba, sannan ba ta da niyyar fita kamar yadda Zulaikan ta roƙe ta. A madadin ta yi magana ma, sai yalwataccen murmushi take jefa wa Zulaika. A maimakon ta zauna akan kushin ɗin ƙwalli ɗaya da ke cikin ɗakin, ko kuma ta zauna a 'yar madaidaiciyar kujerar da ke gaban madubi. Duba ta yi hakan ba, sai da ta ƙarasa gefen gado ta zauna tana fuskantar Zulai da har lokacin take kallon ta baki buɗe. Ki yi haƙuri, ni fa alkhairi nake bibiya ki da shi. Kin ji ko? Zulaika dai ba baki sai kunne. Sai Mashkura ce ta ci gaba da cewa, na rantse da Allah ba dan abin da ya faru ɗazu ba ne na zo ɗakin ki yanzu. Haka kawai tun kallon farko da ne miki, Ubangiji mai saka soyayya da ƙauna a zukatan bayansa ya saka min ƙaunarki a zuciyata. Idan ba za ki damu ba, dan Allah ki faɗa min sunanki. Zulaika, ko ki ce Zulai, kamar yadda yayarki take kira na. Ta faɗi da sauri, har lokacin yanayin tashin hankali a fuskarta bai sauya ba. Dan Allah na gani ba wai ta wani yadda da wannan ƙanwar Bintun ba ne. Nice name, sunanki mai daɗi Zulaika. Me ya wani Zulai? Ni kan da cikakken sunanki zan riƙa kiranki. Anyway, ni suna na Mashkura. Ta ƙara faɗaɗa murmushinta kafin ta ci gaba da cewa, sunan na ya miki wani bambara kwai ko? Ni ma haka nake jin sunan nawa. Shi yasa ni kaɗai ce mai irin sunan kaf Abuja. Ta ƙarasa magana tana ɗan taɓe baki. Ai ke ma sunan naki da daɗi, kuma suna ne mai ma'ana. Zulaika ta amsa mata a hankali. Ko? Na gode. Ta amsa da murmushi a fuskarta. Ƙara gyara zama ta ci gaba da cewa, kin ga? Ni ƙanwa mata gidan nan ce, kamar yadda kike ƙanwa mai gidan nan. Why not mu kulla ƙawance? Na rantse da Allah ba halin mu ɗaya da ita ba. Amma ita ma fa tana da kirki. Kawai dai na rasa dalilin da yasa take muku haka ne, matsayin ku na dangin mijinta. Dan Allah ki yi haƙuri, za ta daina insha Allah. Ni dai ina son ki da ƙawa. Dan Allah kar ki ce a'a. Ta ƙarasa magana a marairaice. Zulaika da bala'in son girma, sai da ta kalle ta sama da ƙasa, sai kuma ta ɗan yi dariya, tana jin wani girma na ƙara mamaye ta. Daga yadda ta ga yanayin jikin Mashkura ɗan daidai kamar na Bintu, duba tsammaninta ba za ta wuce shekaru 15 ko 16 ba. Ta ina kika taɓa ganin an yi ƙawance tsakanin 'yar birni da 'yar ƙauye? Sannan kuma ni ba yarinya ba ce fa, na girme ki nesa ba kusa ba, shekaru na 18 cif. Sassanyar dariyar da Mashkura ta ƙyalƙyale da ita, ya sa Zulaika ta yi sakalau da baki tana kallonta. Sai da ta yi dariyar mai isa ta kafin ta ce wa Zulaika, shekaru 18 ne kike faɗin kin girme ne nesa ba kusa ba? To ni shekaru na 21. Wallahi da gaske nake miki. Kawai dan kin gane da ɗan ƙaramin jiki ke kina da ƙiba, shine kike min kallon ƙaramar yarinya. Sannan in ban da ma ke da abinki, da ni da nake birni da ke da kike ƙauye, ai da Allah ne ya halicce mu. Babu wacce tafi wani a gurin Allah sai wacce tafi tsoronsa. Sannan kuma ƙawance ai ba shekaru ba ne. Shekaru lambobi ne kawai. Ni dai dan Allah ki karɓi tayin ƙawance na. Kin ga yanzu ma dai ba ni lambar wayarki. Duk yadda Zulaika ke zillewa dole ta saki jiki da Mashkura har suka yi musayar lambar waya. Da yake Mashkura irin yaran nan ne da in suna son ka suna so ne da dukkanin zuciyarsu. Tana da muskilanci, amma idan ta so hira sosai take sakin jikinta ta yi har da ƙyaƙyata dariya. Balle kuma ta haɗu da Zulaika, ga barkwanci ga wauta. Cikin ƙanƙanin lokaci shakuwa ta shiga tsakaninsu. Yadda suka bararraje a tsakiyar gado suna hira da dariya kamar sun daɗe da sanin juna. Har Mashkura ta fice zuwa kicin ta haɗo musu ti mai kauri a kofuna biyu, suna sha suna hira. A daren Mashkura ta tura Zulaika fina-finai masu yawa a cikin wayarta, sannan ta ƙara da wayan mata da kai akan yadda ake amfani da wayar Android. Ta kuma koya mata games, ta tura mata wasu masu daɗi da za su taimaka wurin ɗebe mata kewa da zaman kaɗaici. Dan da ita Mashkura ba zaman gidan sosai ta cika yi ba, kullum da safe 8 zuwa 9 na safe take ficewa zuwa makaranta. Ba tare da kunya ko wata kwana-kwana ba, Zulaika ta faɗa Mashkura ita fa ba ta jin Turanci. Kin san karatunmu na ƙauye ba ɗaya yake da naku na birni ba, sai dai na iya karatun Hausa fiye da yadda kike tsammani. Turanci ne dai 'yan ƙananan kalmomi kawai nake iya ji in fahimci abin da ake nufi. Kar ki damu, don wannan ai ba wata matsala ba ce. Sannan a hankali zan tsara miki jadawalin da za mu riƙa bi, sai in koyar da ke abubuwa masu yawa. Idan kika mai da hankali kuma kika nace, cikin wata 3 bakinki zai goge da Turanci kamar ƙanwar Mungo Park. Kin san shi karatu naci yake so, sannan kuma Hausa ta fi Turanci wahalar koyo. Tunda kika iya karatun Hausa, Turanci ma ba zai wahala da ke ba in Allah ya yarda. Maganganun Mashkura ba ƙaramin daɗi suka yi wa Zulaika ba, sai godiya take zuba mata kamar ma har ta iya Turancin.
Allah ya sani a yanzu ba ƙaramin so take ta koyi Turanci ba, ta iya a baki. Idan an faɗa ta san me ake cewa kuma ta iya mai da martani da yaren Turancin. Sannan idan ta gani a rubuce ta karanta ta kuma fahimci me ake nufi. Idan ta iya waɗannan, ɗaya daga cikin manyan burukanta sun cika. A da can baya bata taɓa damuwa da ta koyi Turanci ba, bata ma ɗauke shi a wani kayan gabas ba. Sai bayan shigowar Binta cikin ahalinsu ne ta gane lallai fa ta tafka kuskure na rashin mai da hankali a karatun boko. Ba ma kamar yadda minti ɗaya biyu Bintin take goranta mata da munanan kalmomi kamar jahila, daƙiƙiya, baƙauyiya, wawuya. A ganinta, rashin iya Turanci shi ke sa Binta take goranta mata da waɗancan munanan kalmomin.
Ta, anya wannan maja kuwa? Lallai duk sanda Binta ta gano ku za ku ga tashin hankali. Ga dukkan alamu dai mashakura ce za ta gogar da Zulai. Dama Hausa sun ce da ɗan gari akan ci gari. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.